Brother, and we want him to introduce himself.
Shin malam, mene sunanka?
Sunana Aliyu Nuhu Musa.
My name is Aliyu Nuhu Musa.
Ni kuma mai gabatar da shiri sunana Alhamdu.
And the presenter is Alhamdu, and the interpreter is Gift.
Shin malam, muna da tambaya uku da za mu maka nan.
Now, brother, we have three questions to ask you.
Na ɗaya shine,
Number one question is,
shin malam, ta yaya ka sami ceto na Yesu Almasihu?
How do you encounter Jesus Christ?
Bari mu ji daga wajenka.
Let's hear from you now, brother.
Na sadu da Yesu Almasihu a shekarun baya da suka wuce a wurin kiwo na.
I encountered Jesus Christ for the few days that have gone, and while I was rearing the sheep.
Ina kiwo sama da shekara 3, Yesu yana ziyarce ni da sunansa Isa.
I was rearing cattle for 3 years, and Jesus himself was visiting me with his name as the Messiah.
Duka inda na zauna zai bayyana, zai ce in bi shi.
Wherever I sat down, he will appear and said I should follow him.
Na ce ba na da bukatan bin shi domin ba na da bukatan komai a wurin shi.
And I said to him, I have no need to follow him because I need nothing from him.
Yana kuma yawan zuwa a kowane lokaci.
And he always visited me all the times.
Tsawon shekara 3.
For the period of 3 years.
Na yi wani tunani.
And I think one day,
In abin biyan buƙata ne ina tare da shi, to zan bi shi, me zai yi mani kuma? Ai ina tare da dukkan abin da nake buƙata.
If I need anything to do in this life, I have everything. So what do I need him? So I need everything that I want.
Saboda haka bana buƙatar Yesu Almasihu.
As such, I need nothing from Jesus Christ.
Duk da haka bai daina bayyana zuwa gare ni ba.
Upon all this, he did not cease from visiting me.
Saboda haka na zo na fusata tare, na zo na yi fushi da shi.
And there was a day I become angry to him.
Sai na ce to bari in ɗauki mataki.
Now I said, let me provide a solution to it.
Matakin da zan ɗauka shine bari in kashe shi kawai in huta.
And the solution I have gotten was to kill him and so that I will have rest.
Domin ya zama mani matsala.
Because he has become a problem to me.
Sai na yi shiri na, na zauna da shiri na.
So one day I prepared myself and I was waiting for him.
In ina zaune da shiri na ba zai zo ba.
And whenever I was prepared to kill him, he will not appear.
Sai na je fasari ko bayan gari.
So it's only when I went to ease myself,
sai bayyana.
Then he will appear.
Na ce ya zama aloba.
Now I say it has become a plague to me.
Ba na kaunan shi sam.
I did not love him at all.
Ba na son shi sam.
I did not like him at all.
Na ce to na san matakin da zan ɗauka.
Then I said I know what to do.
Na ɗauki shiri na ina tafiya da shi in zan je in yi bayan gidana.
So I now prepare myself whenever I want to go and ease myself, I'm ready.
Ya daina bayyana.
And he stopped appearing to me.
Sai in na je na yi alwala ina sallah.
So until when I went to do alwala to pray,
Kuma na fara sallah.
And when I started to pray,
Domin ba a zuwa da makami a wurin.
Then if we are praying as an Islam, we don't go with any weapon.
Sai bayyana.
Then he will appear to me.
Na rasa yadda zan yi da shi.
And I got confused of what to do to him.
Kafin ɗauka mataki ya bata.
And before I take any action, he will disappear.
Ya ɗauke mu shekara 3 har mun shiga na huɗu.
This take for the period of 3 years to the fourth year.
Kuma ban yi tunanin karbansa ba.
And I have never thought of accepting him.
Kuma shi yana tabbatar mani kullum yana kaunana.
And every day he will show me that he loves me.
Na ce mashi ai to in dai kaunana yake yi, ina da komai da zan iya biya ma kaina buƙata.
And I said to him that if really he loves me, he should forget because I have everything to cater for myself.
Daga muka shiga shekara na huɗu.
So when we entered the fourth year,
Domin ni ina kaunan addini na sosai.
But because me, I love my religion seriously,
Kuma bana wasa da addini na.
And I never joked with my religion.
Komai nake yi a addini na domin in samu shiga sama zan yi shi.
Whatever I will do in my religion for me to enter heaven, I will do it.
Domin ina neman saman.
Because I need to go to heaven.
Sai na zo na saya.
One day I stood.
Muka tafi wani gari.
We went to a certain village.
Muna cikin garin.
And when we were in that particular village,
Muna ta aikin da ya kai mu a cikin garin.
And we were doing the work that took us there,
Sai Yesu ya bayyana.
And lo and behold, Jesus appeared to me.
Sai ya ce in dakata.
He said I should stop.
Sai na dakata.
And when I stopped,
Sai ya ce in je gida.
He said I should go home.
Sai na je gida.
I now went home.
Sai zuciyana ya shiga matsala.
Now I was so much disturbed in my mind.
Na ga rayuwana ya sanja.
And I saw my life has changed.
Tunanina yana ƙoƙarin sanjawa.
And my thought was changing.
Kuma ba na bukatan canjin a lokacin.
And I did not need the change at that time.
Na damu sosai.
And I became worried.
Domin ba na bukatan shi.
Because I did not need him.
Kuma kowane lokaci a ranan, kowane rana sai ya bayyana gare ni.
And in that particular day, every time he appeared to me.
Na koma gida na kwanta.
And when I went home and I slept,
Matana ta yi tunanin ban da lafiya.
My wife thought I was sick.
Kuma ban iya bayyana ma kome kowa damuwa na ba.
And I could not even speak to anybody about this particular issue.
Kuma ban iya tunani ma zan bayyana ma wani ba.
And I've never thought of telling someone.
Ina cikin damuwa na ni ɗaya.
I was in my trouble alone.
Sai ya sake zuwa gare ni.
Then he appeared to me.
Ya ce yana kaunana.
He said he loves me.
In bi shi.
That I should follow him.
Sai na tsaya shiru, ban yi tunani ba kuma ban kalle shi ba.
And I stood quietly, I did not think of anything and I did not say anything.
Domin ni na gane da dama ina yi tunanin da cewa ina hanyar da ya dace.
Before, I was thinking I was at the proper way.
Ya tafi ya sake bayyana da gabana kuma.
He left and he still appeared also.
Ya ce in karɓe shi.
He said I should accept him.
Sai zuciyana ya koma in karɓe shi.
Then my mind all wanted to accept him.
Kuma na riga na ɗauki kuduri zan karɓe shi.
And I've already accepted in my mind to accept him.
Kuma ban san dalilin da zan karɓe shi ba.
And I don't know why I should accept him.
Amma ban san yadda ya yi ya canja zuciyana ba.
And I did not know how he changed my mind and my thought.
Domin ni
Because
ina kishin addini na Musulunci sosai.
I love my religion, Islam, very much.
Ba abun da nake ƙauna kaman shi.
There is nothing I love more than my religion, Islam.
Kuma kaunan nan a lokacin bai fita zuciyana ba.
And the love of my religion has never left my mind, even as at then.
Saboda haka ya ci gaba da zuwa.
Because of that, he kept appearing to me.
Ya ci gaba da jawo hankalina.
He kept drawing my attention.
To ban taɓa jin labarin Yesun ba.
I have never heard of Jesus before.
Wani bai taɓa yi mani wa'azi ba.
And no one has ever preached about Jesus to me.
Sai na tashi na ce to,
Then I stood up and I said,
bari in je in karɓi Yesu.
Let me go and accept Jesus.
Sai na tashi na mike zuwa gida wani fasto.
I now left my house and I went to a pastor's house.
Ya bayyana mani a hanya.
He appeared to me on my way.
Ya ce in koma, ba shi ne zai bishe ni in tuba ba.
He said I should go back home. It's not that particular pastor will lead me to Christ.
Na koma na zauna.
And I left home. I went back home and I sat down.
Na ɗauki ɗan watanni kaɗan.
I took some months.
Sai na tashi na nufi wurin wani fasto daban.
And I left and I went to another pastor, different pastor now.
Sannan na yi kusa da gidan shi kuma.
And when I was approaching the house,
Sai ya sake bayyana.
Then Jesus appeared to me.
Ya ce ba shi ne nake buƙata ya mika maka hannu ba.
He said, "This is not the pastor that I want him to lay his hand on you.
Saboda haka ba na bukatan ka je wurin shi.
So I don't want you to go to his place."
Sai na sake komawa.
Then I went back home.
Na ɗauki ɗan satike.
And I took some weeks.
Sai na sake zuwa fasto na uku.
And I went to another pastor.
Sai ya sake bayyana.
Then he appeared to me.
Ya ce ba shi ne ba.
He said, "This is not the person."
Ya sake kuma mai da ni gida.
He now took me home back.
Na je na zauna.
And I sat at home.
Na yi bacci.
I slept.
Na falka.
And I woke up.
A cikin dare.
In the night,
Sai ya bayyana min.
He appeared to me.
Sai ya kira mani sunan wani mutum wanda ba fasto ba.
He now called the name of a man that is not a pastor.
In je in same shi.
That I should go and meet him.
Shi ne zai mani addu'a.
He is the one to pray for me.
Kuma na da washen gari na je na same shi.
Then the next day I went and I met this particular man.
Ya marabce ni.
And this person welcomed me.
Ya ƙarfafa ni.
And he encouraged me.
Na tashi na je gida.
And I left home.
Ban karɓi Yesu ba.
I did not accept Jesus.
Na sake dawowa kuma.
And I still returned the next day.
Na zo wurin shi.
I came to his place.
Ya zo da mutane guda biyu, sun zama uku.
And the man came with two people and they became three.
Su yi mani addu'a, sun koya mani littafi.
They prayed for me and they teach me how to read the Bible.
Na iya karatun Arabi, amma ban iya karatun Turanci ba, ko na Hausa ma ko na Turanci.
Then I could only read Arabian, but I couldn't read in English or Hausa.
Domin ba na kaunansu.
Because I did not love them.
Domin kayan Yahudawa ne da Nasara.
These are the things of the Jews and of the white man.
Domin wanda ya siffantu gare su zai tashi da su a cikin wuta.
That anyone that loves those things will wake in Hades with it.
Saboda haka bana buƙatar wutan.
As such, I don't need the hellfire.
To ban sa kaina ma a karatun ba.
And because of that, I don't even need to put my head in it.
Da suka ƙarfafa ni, na sake koma gida.
And when they encouraged me, I left to home also.
Da na sake dawowa,
And when I returned,
sai suka sa min hannu.
Then they laid their hands on me.
Sai na karɓa Yesu Almasihu.
Then I accepted Jesus Christ.
Ya zama mai cetona.
He became my Lord and Savior.
A ranan 15 ga watan 5 a ƙarfe 2 na rana, domin ba zan manta da shi ba, kuma na gama karɓar Yesu ƙarfe 2 da minti 30 daidai.
That was on the 5th of May by 2 p.m. in the afternoon. He said he will never forget that day because that was the day he accepted Jesus Christ.
Shi yasa ina murnan shi birthday na na biyu a kowane shekara.
Because that is why I'm so happy with this particular day, and that particular day has become my second birthday in every year.
Yadda na yi na karɓi Yesu ya zama mai cetona kenan.
And this is how I accepted Jesus Christ to be my personal Lord and Savior.
To, mun gode malam, mun gode bawan Allah.
So we thank you, brother. We thank you, the servant of God.
Yanzu tambaya na biyu shine,
Now the second question is,
wa ya yi maka wa'azin nan
who preached this gospel to you
da ka har ka samu hasken nan?
That you accepted Jesus Christ?
Wai mu ji daga wajenka.
Eh to, gaskiyan shine ba wanda ya yi mani wa'azi, shi Yesu da kanshi ne ya yi mani wa'azi. Ya yi mani wa'azi shekara 3, muka shiga na huɗu kafin na karɓi Yesu Almasihu.
The truth is, there is no one that has ever preached Jesus Christ to me. Jesus himself was the one that preached to me for 3 good years. And when we entered the fourth year, that was when I accepted him to become my personal Lord and Savior.
Shi ya sa kowane lokaci, kowane matsala na shiga, bana duba wani, ina duban shi ne dare, domin shi ne ya kira ni.
And that is the reason why at all time when I'm faced with difficulties and challenges, I don't look for anyone. I only look up to Jesus himself because he is the one that preached himself to me.
To, mun gode. Tambaya na uku, bayan shin ka tuba, yaya bambancin rayuwan ka da na yanzu a cikin Kristi, wato na haske, da na jiya, wato cikin duhu?
Now, after you have accepted Jesus Christ to be your Lord and Savior, what is the difference between your life in Christianity and the life you had while you did not receive Jesus Christ?
Eto, akwai bambanci mai matuƙar yawa gaske.
Yes, there are so many differences between the two.
Lokacin da na karɓe shi, bambancin da na samu na farko shine salama da kwanciyar hankali.
When I accepted Jesus Christ, the first